Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Aure biyu da na yi, ni na nemi saki saboda ba zan yi wa miji biyayya ba, in ji Laila Al-Usman. Masu rawar TikTok sun suna a hannun Hisba. A ƙoƙarin da hukumar Hisba take yi na ganin ta tsarkake ƙazantar da matasa ke yi a dandalin TikTok, musamman mazauna Kano. Hisban ta yi nasara wajen kame wani matashi da ke rawa da 'yan mata kala-kala, wanda wani sa'in rawa sai abin da aka gani. Wani
A'a, wai me ya faru ne naga kun yi wa ɗan Daudu da'ira, kamar haɗa kai ma kuke da shi, kamar wani mai ba ku shawara?
Kai malam, sata kai mini a gidan nan ₦9,000. Ni tun jiya zargin su ma nake dan naji ana wata muhawara. Domin ɗaki na suke zuwa mai hira, ina ba su ƙanƙara. Haka in na girki su zo mu ci, ka san ni gwanin tsara jarmiya.
Na rantse ƙarya yake mana, ɗan shari mai kai da kunnuwa. Tunda zai ke kyallar ido da ya gamma muna ɗaura zannuwa.
Eh, lalle kuwa ɗan Daudu, yanzu za ka ji sautin saukar itatuwa. Kulle gidan nan kar ma a zo ceton shi ko da yayi kururuwa.
Eh, lalle kam ka samu godiya ko alfadari mai zaman dawa. Malam.
Wallahi wannan gayan ba ƙaramin ɗan iskan ƙauye ba ne. Asalin tantirin ɗan iskan ƙauye ne kawai, kana yin abin da ka ga dama kawai. Kai baka tunanin mutuwa ko wani abu. Kullum kawai.
A shekaran jiya, kwatsam Lawan yana tsaka da ɗaukar irin wannan raye-raye, jami'an Hisba suka yi wani sumame, suka kuma yi ram da shi tare da wata abokiyar raye-rayen nasa, inda aka gurfanar da su a ofishin Hisba game da yi musu nasiha, inda kuma suka nuna nadamarsu.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. To dai irin bidiyon da nake yi na wannan rawa da waƙa da 'yan lokutan nan da dai raye-rayen da bai kamata ba, wanda na san bai kamata ba, amma kaddara da waye ya sa ni ina neman afuwar ku mutane da ku yi haƙuri, insha Allah hakan ba ta ƙara faruwa ba. Kuma ga duk mai sha'awar irin wannan abin, ba daidai ba ne, bai dace ba, dan Allah ku kiyaye. Ni ma kuma yanzu an kawo ni inda aka min magana, na ji, kuma insha Allah hakan ba ta ƙara faruwa ba. An kawo ni Hisba ba nan Sharaɗa, kuma sun mun nasiha, sun ɗauke ni yacce ka san ɗansu, sun mun nasiha irin ta yacce uba zai wa ɗansa. Kuma na gode, ina godiya, na ji daɗi da haka, ina godiya, na gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokacin. Abin da nake yi nema an yi zuwa, don Allah na annabi ku taimaka ku yi min afuwa. Na muku alƙawarin insha Allahu ba zan ƙara ba. Idan na ƙara yi, in aka kama ni, a kai ni gidan, a kai ni kotu ma direct, daga kotu a kai ni gidan Hisba. Ni Fatima na yi alƙawarin ba zan sake yi ba. Dan Allah dan annabi kuma jama'a ku yafe mu, ku yi min afuwa. Wallahi wannan abun tsautsayi na yi shi, amma alfarman manzon Allah ba zan sake Na yi nadama wallahi tun kafin na na zo gidan Hisba, wallahi na yi nadamar haka.
Kina yin nadama ne tsakaninki da Allah ko dan kin zo hannun Hizba? To Allah ka shirya.
Amin.
Allah ya sa hakan ya zama izina ga 'yan baya. Allah ya gyara mana.
Sai dai a yayin da aka yi wata hira da matashin a gidan rediyon Dala tare da ɗaya daga cikin abokan raye-rayen nasa, mai suna Hafsat Baby, da ba a samu ita an kama ta ba. Sun ƙara nuna yabawarsu da irin aikin Hisban, inda ita Hafsan ta bayyana yanzu a shirye ma take idan Ibn Sina zai aure ta, za ta bar raye-rayen ta rungumi aikin da'awa.
Da ma duka dai sun san
Dama mun ji labarin Hisba sun kama ka, ya aka yi suka kama ka?
To, saboda ina yin rawa da waƙa na 'yan lokutan nan da nake yi, ina tsaye can wajen da nake yin aikin, sai daga 'yan Hisba sun zo da mota guda biyu, su 15, suka ce a tafi da
Za a kama terrorist.
Za a kama ɗan ta'adda.
Me suka yi maka a can?
Gaskiya dai ba su mun komai ba, saboda daga da na yadda ma suka tafi da ni, na ɗauka ce nan da wata ɗaya ma zan fito zan musu. Dan na ɗauka direct in suka je Hisba, daga Hisba za a ɗauke ni a kai ni wani gurin da ba za a gani. To da na je sai na ga saɓanin haka. Na haɗu da wasu sun sani, sai suka mun wa'azi da fuskanta da na ce na gode. Da a lokacin ma ba masu suka buƙaci na bidiyo ba, ni ne na ce bari na yi musu bidiyo ɗin. Tunda sun ce in na je gida in na ce to bari na yi kawai a nan. Da na yi kuma shi ne daidai ya
Amma kafin su kama ka a wajen aikin naka, ka yi rawar suka kama ka ko kuma kafin ka yi suka kama ka?
Na yi rawa guda ɗaya, guda biyu ne. Na riga na yi aiki guda biyu. Zan yi na ukun ne kawai sai na ga 'yan Hisban sun zo.
Kana tunanin akwai wanda ya turo su inda kake ko kuma su suke bibiyan ka?
Suna bibiyar tawa ma, sannan kuma gaskiya dole da wanda yake ya turo su, tunda ba su san na je ba. Za su ji information ne daga wani ya ce na zo, kuma sai su zo su.
Abin da ya sa na goge bidiyoyi na, saboda na fahimci abin nan da 'yan Hisba suke yi abu ne na ƙwarai. Kaga sun ce gyara kayanka, kamar suna ƙaunar mu ne da suka ce mu daina. Ni fa yanzu duk wata wannan rawar da nake yi da wannan juye-juyen da murguɗe-murguɗen na daina. Na dawo yabon Annabi, waƙa ce ta yabon Annabi zan dinga sawa ina bin abuna. Kuma ni yanzu ka gani nan a shirye nake. A yanzu idan Ibn Sina ya fito ya ce zai aure ni, zan je. Na koma matar shi, ni ma na koma yar da'awa. Karatu ba kama hannun yaro.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon koda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da
A nan kuma wani fitacciyar 'yar kasuwa kuma mai nasiha da ba da shawarwari a shafukan sada zumuntan nan ce Laila Ali Usman ta yi wani jawabi a cikin hira da aka da ita da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cikin hirinsu na Mahangar Zamani, inda magana ta tada ƙura ake kuma ta cece kuce a kai. A cikin hirar da ake da Laila da wata bazawarar kayan da rayuwa take gudana bayan aure, Laila ta bayyana aure biyu da ta yi duka ita ta buƙaci mazan su sake ta saboda wasu abubuwan da take ganin ba za ta iya yi ba. In ta zauna a cikin auren zunubi kawai za ta dinga ɗaukar wa kanta, ba za ta iya wa miji biyayya ba.
Don haka daga gara ta zauna ba auren da ta dinga ɗaukar wa kanta zunubi.
Da mijina na biyu, ba wanda, babu mutum ɗaya da ya tallafa min, babu ko mutum ɗaya. I can stand and say, not family, ba yan uwa ba, ba ƙawaye ba, ba aboki ba, ba mutum ɗaya da ya tsaya min kan cewa, "Oh Allah sarki, aurenki ya mutu, ai ba laifinki bane." Saboda ni tun da na tashi a gidanmu, kowa kallon, "Oh, wannan yarinyar ta cika fitina." Ana gina kaman fitinanniya. Ina da kaman mind of my own, abin da nake so shi zan yi a lokacin da nake sai in yi. To kowa yana mun kallon daman fitinanniya ne, so ita ta kora mijin, ita ta saka mijin ya rabu da ita, ita ta yi kaza, ita, which ba ƙarya a ciki. Ni, to be honest, I never, bana taɓa cewa ni victim ne, saboda duk aure na biyu ni ne na ce ina son in bar mijin, ba wai mijin bane ya ce na so ya bar ni, ba wai kuma duk mijin ya mun wani abu out of the ordinary ba. Kawai ka auri mutum, ka ga cewa, oh, rayuwar da ka yi tunani shi ne ba shi bane, kuma zama da shi zai kawo min kawai ci gaba da zunubi ne, in ta maybe in ta mishi bakin rai, in ki dafa abinci, duk wani abin da ya kamata a matsayin ka na mace ki wa namiji, zan ce ba zan yi ba. So me amfani shi? Gwara ban yi, gwara bana gidan da har in ci gaba da neman zunubi. Din how I see it is, aure ma kanka ne da kuma Allah, ba ma mutanen waje bane. So in har kaina ba, I'm not satisfied, ba zan kuma satisfying Allah ba. There's no need for me in zauna a gurin in rinka cewa, "Oh, ai mutane za su ce, mutane za su ce." Saboda haka duk mace za ta yi facing nashi, but ability ka na mace, ka cire kanka a tunanin wai ko duk wani ya taimake ka, ko wani ya tsaya a bayanka, ko wani abu. Kai dan adam ne, mutum ne kai ɗaya, and komai da kake so za ka iya yi ba tare da kowa ba. By the time ka zama successful, yanzu nake gaya mata, in dai ka gama duk wannan abin, ka zo ka cima burin rayuwa, ka zama business ɗinka yana yi komai, kowa zai dawo. Duk wanda ya duba ka ya ga, oh, ba fa iskanci ta fita yi ba, ta fita ne ta zama mutumiyar kanta, ta samu kwanciyar hankali ma rayuwanta, ta yi ma Allah biyayya kamar yadda Allah ya ce, ba tare da ai ba sai lalle kana da
Wannan jawabi na Laila ya jawo maganganu kala-kala a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin da gaskiyarta, wasu kuma na ganin wani ra'ayi ne na feminism, wato masu fafutukar yancin mata. Wasu kuma na jifanta da girman kai da mara jin magana da sauransu, inda wasu ke rubuce-rubuce, wasu na bidiyo kan lamarin.
Mu da yake yan arewa ne kuma yan sunna ne, hakan ya sa koyaya idan mutum ya fito zai ci zarafin aure ko kuma ya taɓa martaba ta aure, hakan yana taɓa mana zuciya sosai da sosai, muna jin ba daɗi. To amma maganar ita ce a nan, duk wanda yake tunanin abin da wannan baiwar Allah Laila ta faɗa yana goyon bayanta, abin da ta faɗa gaskiya ne, to muna fatan Allah Ubangiji da ya bashi yarinya ya mace irin wannan baiwar Allah. Muna masa addu'a Allah Ubangiji ya bashi yarinya irin wannan yarinyar Laila, in dai har kana goyon bayan abin da wannan yarinyar ta faɗa gaskiya ne.
A wannan zamanin masu auren ma ba su tsira ba, balle mace mai jini a jika ta zauna babu aure saboda gudun karɓar umarni daga namiji. Wanda kaɗan daga irin ƙalubalen da ta fuskanta na rashin auren, mu kanmu shaida ne lokacin da aka dinga jifanta da zargin maɗigo tare da Hadiza Gabon, wanda da tana da auren da hakan bata faru ba. Da fatan Allah ya samu dace.